إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau muna 17 ga watan 16, afwan, ga watan Zulhijja, hijiran Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447, wadda ya daidai da yau 2 ga watan 5 ga watan 6 shekara ta 2026 miladiyya. Mu haɗu a wannan masallaci mai albarka da ke wannan anguwa na Tambari domin gabatar da muhadara na goron sallah a ƙarƙashin wannan kwamiti mai albarka, kwamitin Lajnatu Difa'i anis Sunna. Kwamiti ce wacce take ba da kariya ga sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda wannan kwamiti tana ƙarƙashin jagorancin ɗaya daga cikin matasan malamai, shine a Sheikh Aliyu Muhammad Al-Botawi, wadda kuma muna tare da shi a wannan waje mai albarka. Ubangida na wannan kwamiti, jagora, malami mai nusarwa, Fadilatu Sheikh Dr. Usman Ibrahim Suleiman Giyaɗe, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara masa lafiya. Duk wani abin da za mu gabatar a ƙarƙashin wannan kwamiti muna gabatarwa da umarninsa da kuma shawari da nusarwa tashi. Asali wannan kwamiti mai albarka an kafa ta ba da jimawa ba, bai wuce shekaru 3 ko wani abu makamancin haka ba, amma cikin ikon Allah tun da aka kafa kwamitin ba mu fara wa'azuzzuka da daurori ba sai a bara bayan kammala Ramadan tafsir, ranan da muka haɗu gaba ɗaya muka je rufe tafsirin ɗan uwa Malam Abdulmannan Mahmud Shira. A nan muka sa rana muka je aka zauna aka yi mitin aka fara gabatar da wa'azi. Kamar yadda jiya na ji sakatare na kwamitin ya faɗa a yayin gabatar da mai karatu a jiya, ya ce a jiya kwamitin muna karatu na 51 kenan, in ba na manta ba a yadda ya faɗa. Kenan yau shine karatun da muka yi a masallaci daban-daban, yau ne darasi na 52. Allah ya saka mishi da alkhairi. Ran da na ji ya fara wannan lissafin sai na yi mamakin yadda ya riƙe lissafi na wa'azuzzukan da aka yi. To ba mamaki tunda shine sakataren, duk wani abin da za a yi na karatu shi yake rubutawa kuma shi yake gabatarwa in an zo. Allah ya saka mishi da alkhairi. Yau wani uzuri ya kaddara bai samu zuwa ba, yasa nake zaune a madadinsa domin na gabatar da masu karatu. Mai karatunmu na yau ɗaya daga cikin membobi ne na kwamitin, amma kuma sai yau ne Allah ya kaddara malam zai fara karatu a wannan kwamiti mai albarka saboda ɗawainiyoyi da abubuwa da suka mishi yawa. Babban malami, mahaddacin Alƙur'ani, mahaddacin sunnonin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, gwani Sheikh Suleiman Ibrahim Suleiman Giyaɗi, hafizahullahu ta'ala, wato ɗan uwa ƙani shakiki ga babban malami Dr. Usman Ibrahim Suleiman Giyaɗi, wanda da yawa malam yana cewa mu bar Malam Suleiman ya shagaltu da abin da ya fi mai da hankali a kai na Alƙur'ani mai girma. To amma dai shi Alƙur'ani Dama jagora ne ga kowane ɓangare na ilimi. Shagaltuwa da Alƙur'ani baya hana kuma mutum ya ba da gudunmawa, kamar yadda shi kansa dokta ya rubuta Alƙur'ani ba sau ɗaya ba, amma kuma mutafannin ne a ɓangaren fiƙihu, musamman fiƙihu da aƙida. Wannan duk wanda yake biyan karatun Dr. Usman Giya ya san wannan, ya yi fice a kai. So ga kuma iya salo da hanya na isar da da'awa da Allah ya yi wa malam. Saboda haka Malam Suleiman ɗaya daga cikin ad-daruriyatul khams, wato shine illolin shaye-shaye da kuma hanyar magance su. Duk da anan muna anguwa da Allah alhamdulillah akwai ƙarancin ire-irensu, to amma dai abu ne wadda kamar yadda Usman ibn Fodio ke kawo a cikin littafin
Barka don gudanar da muhabara ko lacca daga cikin jeren giyar muhadarori da wannan kwamiti mai albarka yake gabatarwa. Wannan kwamiti muna musu addu'a Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙara ƙarfafa dugadigensu, ya ƙara musu juriya don ci gaba da wannan aiki da suke yi, ƙarƙashin jagorancin Al'imam Aliyu Al'otawi da mataimakinsa Sheikh Muhammad Faiz Elki da sauran jagororin wannan kwamiti. Babu shakka wannan al'amari da wannan kwamiti ya ɗauko al'amari ne mai girman gaske. Duk lokacin da mutum ya ɗauko irin wannan hanyar, za ka assasa wani abu da kake so ka yi kira, ka kira mutane zuwa ga abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala yake so, ka kuma nesantar da su daga abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala baya so, to kafin abinka ya samu karɓuwa sai an kai ruwa rana. Saboda haka muna musu addu'a Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙara musu ƙwarin gwiwa. A abin da za mu yi magana a kai, kamar yadda kwamitin ya tsara, umuman za mu yi magana ne akan abin da ya shafi tarbiyya. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya umarci muminai su kare kawunansu da iyalansu daga wuta. Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ku anfusakum wa ahlikum nara, wa quduha an-nas wal hijara, 'alayha mala'ikatun ghilabun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kira waɗanda suka yi imani cewa su kare kawunansu da kuma iyalansu daga wata irin wuta, wacce wannan wutar makamashinta mutane ne da duwatsu. To ƙarƙashin wannan aka ce za mu yi magana akan abin da yake lalata tarbiyya, wato shaye-shaye. Shaye-shaye, yaɗuwar shaye-shaye cikin al'umma da kuma illolin da shaye-shaye ke yi. Idan aka ce shaye-shaye ya tattara abubuwa da yawa, kamar yadda kowa ya fahimci cewa wannan abin ya yaɗu, ya yaɗu a ko'ina, shaye-shaye ya zama ruwan dare, kowa da irin abin da yake sha. Da abu ne da ya shafi maza zalla, kafin ka ga mace cikin al'amarin shaye-shaye a da da wahala, amma yanzu ya game jinsi biyu gaba ɗaya, maza da mata, ba maza ba mata. Idan aka ce shaye-shaye da Bahaushe yake faɗa, shine ka sha abin da zai jirkita maka ƙwaƙwalwa, abin da zai rufe maka hankali, abin da zai lulluɓe maka hankali, ya hana ka fahimtar abubuwa, ko kuma ya sa ka ka fahimci abu ba yadda yake ba. Duk wani abu da mai sha zai sha, Ya lulluɓe masa hankali, ya sa shi ganin abin da yake daidai ne ba daidai ba, ko kuma abin da ba daidai ba ne ya dawo da shi a ƙwaƙwalwarsa, saboda ya sha abin da ya jirkita masa hankali, ya dawo masa da wannan abin daidai, kuma mutane suna kallon wannan abin ba daidai ba ne. Wannan shi ake kira shaye-shaye. Ababe da mutane suke sha nau'o'i ne iri-iri. Akwai wadda ake sheƙawa a hanci, sunansa shaye-shaye. Akwai wadda ake kurkurawa, a kurkura kaga mutum ya zama kamar kurma, in ka masa magana sai dai maka ishara, ya cika bakin da kurkura. Akwai magunguna irin na tari, an yo su dan magani ne, amma mutane sun mayar da shi kayan shaye-shaye, wadda ba asalin abin da aka yi shi don shi ba kenan. Akwai waɗanda suke shan ƙwayoyi, ƙwayoyin ma da ba su da yawa, da bai wuce baliyan ba ake sha, amma yanzu in ka ce za ka faɗi sunan ƙwayoyin da ake sha ma baka isa ba, sai wadda suke yi su suka sani. Wasu kuma ba ƙwaye suke sha ba, ba kurkurar suke yi ba, ba hayaƙin suke busawa ba, allura suke yi a jikinsa a matsayin wannan abin shaye-shayen. Kowa da irin hanyar da ya ɗauka yake sha abin ya sa masa caji ya ji garau. Babu shakka duka mun fahimci cewa shaye-shaye ya yaɗu. Idan kana ganin kai baka sha ko wani naka baya sha, to fa abu ne da zai iya zuwa ya yi tasiri wa mujtama'a gaba ɗaya. Saboda haka wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Fitina ce da idan ta taso irin wannan fitinar ta shaye-shaye, ba fa wanda yake shan kaɗai za ta yi tasiri ba, a'a, za ta yi wa ahalinsa, ta yi wa al'umma ma baki ɗaya. Shaye-shaye yana taɓa, yana sa a yi abin da musulunci kullum ƙoƙarin kare shi yake yi. Ad-daruriyatul khams da malam ya faɗa a gabatarwa. Abin da musulunci yake ƙoƙarin yi kullum kare ababe guda biyar. Na farko, hifzun nafs, a kare rayuka, a kare rayuka, saboda kare rayuka ma addinin musulunci ce wanda ya kashe wani a kashe shi. Da haka ne walakum fil qisasi haya, da haka ne za a rayu, mutane ba za su ci gaba da barna ba. In wani ya kashe aka kashe shi, to wani in ya zo yayi kisan ma ya ga an kashe wani shi ma ba zai yi ba. Shaye-shaye yana daga cikin abin da yake sa wasu su yi kisa. Addinin musulunci ya yi umarni da a kare rayuka, amma idan ɗan shaye-shaye ya yi shaye-shayensa zai sa shi ya je ya yi kisa. Hakanan abu na biyu da addinin musulunci ya yi umarni da kare shi shine al'aqal, hankali. Asalin shaye-shayen mun faɗa a gabatarwa cewa ka sha wani abu da zai jirkita maka hankali, ya rufe maka hankali. To addinin musulunci yana kira da kare hankali da kawar da duk wani abin da zai taɓa maka wannan hankali. Ɗan shaye-shaye baya cikin hankalinsa, komai yakan iya yi. Ai wancan kisan ma da muka ambata saboda hankalinsa baya jikinsa ne. Ka iya samun wani yana cikin hankalinsa ya kisa, amma yawanci ya fi faruwa ga 'yan shaye-shaye.
Daga cikin abin da addinin Musulunci ya yi umarni da a kare bayan hankali da rayuka, akwai dukiyoyin al'umma, hifzul mal. Ɗan shaye-shaye ka iya samunsa da sata. Mutum idan yana shaye-shaye baya ganin sata wani abu. Da yawa masu ƙwacen waya, masu haura gidajen mutane, za ka samu idan suka je suka yi satar ma kuɗin a shaye-shaye ke ƙarewa. Abu na gaba, hifzul nasab, kare zuriya, family. Ɗan shaye-shaye idan ya yi shaye-shaye yakan iya tarwatsa familinsa da shi da kansa ya gina. Matar ka samu wani ya je ya kashe ta, ya je ya shayo ta masa magana, ya ga ta raina masa hankali, ya ɗauki mataki. Abu na biyar wanda yake shine na farko ba mu gabatar da shi ba, kare addini. Abu na farko da mutum zai fara karewa a rayuwarsa shine addini, hifzuddin. Ɗan shaye-shaye lokacin da ya yi shaye-shaye ba lalle ya kula da addini ba. Shi yasa lokacin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saukar da ayoyi na hana shan giya, to sai bayan an ce su ɗan bari kaɗan, aka yi nuni ga wata hanya da cewa lallai wannan abin da suke sha yana da ɗan amfani. Amfanin da yake da shi shaye-shaye, cajin da zai samu kawai a lokacin da ya sha, ya ji garau, in ya ji garau shi kenan amfaninsa. Yas'alunaka anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabirun. Allah ya ce wa manafi'u linnas wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Sai dai zunubin da ke ciki ya fi amfanin da suke samu. To bayan nan sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya hana shan giyar lokacin da za a je a yi sallah. La taqrabu salata wa antum sukara. Kada ku kusanci sallah a yayin da kuka cake kuke maye. Bi ma'ana wannan yana nuna maka cewa sallah an shaye-shaye yana hana addini. Ka iya zuwa mai shaye-shaye idan ya je zai yi sallah ya karanta abin da ba Alƙur'ani ba, tunda hankalinsa baya jikinsa kuma ya ɗauka Alƙur'ani yake karantawa. Shaye-shaye yana hana al'umma rayuwa cikin limana, cikin nutsuwa, har ta samu damar yin addininta yadda ya kamata. Waɗannan ababe da muka ambata guda biyar, shaye-shaye duka yana iya farar da wani daga ciki, ko ya farar da su duka. To idan babu waɗannan ababuwa kuma rayuwa ba za ta yiwu ba. An yi kisa, an juyar da hankali, an yi sata, an taɓa family, an lalata family. To ta yaya addini zai yiwu? Addini ba zai yiwu ba. Saboda sai an samu nutsuwa, an samu sukuni ake yin addinin. Sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba wa bayinsa dama suke yin addini. Shaye-shaye da dukkan nau'insa yana taɓa ɗan adam A gangar jikinsa kafin ma a je hankalinsa. Akwai alamomi da suke nuna cewa kana kallon wane za ka gane ɗan shaye-shaye ne. Masu shaye-shayen sun sani. Kwanan nan aka yi wani abin nan, wani ɗan siyasa a Kano. Kamar yadda ya bayani, ya ce shi sweet ya sha, harcensa ya canja. Amma wanda suka saba da wasu ƙwayoyi, sai aka ce ai wata ƙwaya ya sha, ita ce idan an sha ta take canja harce. Ta canja masa harce, aka ga kala a harcensa, sai aka ɗauka cewa wata ƙwaya ya sha da take yin wannan abu. To yana taɓa gangar jiki karan kanta kafin a zo ga hankali. Shi yasa ko kwalin sigari ka ɗauka, za ka ga abin da suka rubuta. Alama ce ta cewa akwai matsala a ƙirjin mutum. Suka ce zai lalata huhu, ya lalata hanta da sauran abubuwa, zuciyar ma kanta yana iya taɓa ta. To babu abin da shaye-shaye baya sa ɗan adam. Har da ban sani ba ko abin ya canja yanzu, ko sigari mutum yake sha, da za ka ga an ce bakinsa yana baki ko jikinsa ko ina, in ka duba za ka gani. Ɗabi'ar ka ma canjawa take yi. Duk abubuwanka sai ka bambanta da sauran mutane saboda wannan shaye-shayen. Ya yi maka tasiri a karan kanka, kuma ya yi tasiri wa familinku. Mutum zai je neman aure, a ce ai mashayi ne. Ya ishe ka aibi wannan kawai. La'alla shi ba ɓarawo ba ne, ba mutumin banza ba ne, amma wannan shaye-shayen da yake, in aka ambata sai ka ji ana magana hana shi aure. Amana ma ba ta aure ba a ɗauka a baka, in kana shaye-shaye ana shakka. Kai har ‘ya in wani zai nema, za a tuntuɓa mahaifinta cewa mai shaye-shaye ne, wani zai guje ta saboda abin da mahaifinta ke. Gashi ba ita take ba. Ba ita take shaye-shayen ba, mahaifinta ne yake yi. Amma sai a yi ƙoƙarin a aibata ta saboda abin da mahaifinta yake yi. Wani kuma ɗan ne zai je neman auren, a ce ai babansa mutumin banza ne, ba mutumin kirki ba ne. La'alla shi ba shi da matsala, amma sai a ce familinsu akwai kaza a ciki. To kaga wannan mai shaye-shaye ya jaza ma familinsa. Wannan shaye-shaye da muke ta ambata, ‘yan uwa, dukkan nau'in abin da idan mutum ya sha zai canja masa hankali, Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce sunan wannan abin giya. Hadisi cikin Muslim daga Abdullahi ɗan Umar, Allah ya ƙara masa yarda. Qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kullu muskirin khamr. Duk wani abin da za a sha ya sa maye, ya cakar da mutum, khamrun, sunansa giya, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Ba sai ka ɗaga kwalba ba. Ƙwaya da wiwi da masu sha za su sha, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sunansu giya. Wa kullu muskirin haramun. Duk wani abin da kuma ke sa maye, tunda nau'i ne na giya, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce haramun ne. Kar ka zata sai ka ga mutum ya sha giya ka ɗauka cewa giyar ya sha. A'a, A ƙa'ida dangane da wannan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, malamai suka gina ƙa'ida: duk wani abu da za ka sha ya raunana maka hankalinka, sunansa giya. Kullu muskirin khamr. Hakanan ma askara kathiruhu fa qaliluhu haram. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ce duk abin da idan aka sha da yawa zai sa maye, to ɗan kaɗan ɗinsa ma haramun ne ka sha. Misali, sai an sha giya kofi ɗaya ne la'alla ta sa maye, to ka ɗauki cokali ɗaya ka sha na giyar, ko sai an sha ƙwaya-ƙwaya guda biyar ne za ta sa maye, to ka ɗauki ƙwaya ɗaya ka sha, ko sai ka sha rabin kwalbar totolin ko makamancinsa ya sa ka maye, to idan ka sha cikin marfin ma ka sha giya, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, wa man shariba al-khamra fi dunya, duk wanda ya sha giya a duniya, famata wa huwa yudminuha, kuma ya mutu yana cikin shan giyan nan, ya dawwama akan shan giya har lokacin mutuwarsa yayi, walam yatub, bai tuba ba. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce lam yashrabaha fil akhirah, ba zai sha giya a lahira ba. Wato giyan nan, sha kayan shaye-shayen da ake ta sha a duniya, akwai shi a cikin gidan aljanna. Allah ya mana tanadinsa in muka yi haƙuri. Allah ya tanadar mana da shi, idan muka yi haƙuri za mu same shi a aljanna. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya mutu yana sha bai tuba ba, dukkan nau'in kayan shaye-shaye wanda suke cakar wannan su sa maye a jugarau, to in ya je lahira fa a cikin aljanna ba shi ba wannan abin, ya haramta ma kansa. Lokacin da Allah zai kai mu lahira, muna ɗaga kwalba, shi kuma yana can gefe. Muna ta busa hayaki a aljanna, shi kuma yana can gefe, an haramta masa. Daga cikin illolin shan giya kenan, za a haramta maka ita a gidan aljanna. Lam yashrabha fil akhirah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce ba zai sha ta ba a lahira. Kuma tana nan, Allah ya mana tanadi. Mathalul jannati allati wu'ida almuttaqun fiha anharu min ma'in ghairi asin wa anharu min labanin lam yataghayyar ta'amuhu. Allah ya ce wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin. Kwatankwacin aljannan da aka yi tanadinta ga masu tsoron Allah. Fiha anharun, akwai ƙoramai a cikinta ita wannan aljanna. Min ma'in ghairi asin, akwai ruwa wanda bai jirkita ba, ruwa ne yadda kake ganin faro shine ƙarshen ruwa ko wanda ya fi kyau na roba, to a aljanna akwai sama da wannan ruwa. Ruwa ne da babu abin da ya jirkita shi. Na yanzu ka ce an sa masa a wasu chemicals, to shi haka yake, ruwa ne zallar ruwa, ba abin da ya jirkita shi. Wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amuhu, da ƙoramai na nono wanda bai yi tsami ba, ɗanɗanansa bai canja ba, nono ne iya nono. Wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin. Allah ya ce da kuma giya, ƙoramai na giya wadda take mai daɗin sha ga mashaya. Eh, Allah ya sa mu ne mashayanta a aljanna. Mu nisance ta a duniya, Allah ya sanya mu daga cikin mashayan giya a aljanna.
Ɗaya daga cikin ukubobin da ake wa mashayi kenan, a haramta masa shan giyar lahira. Kai ka san duk abin da aka ce maka na aljanna ne, masu shan na duniya ma suke ganin suna jin daɗi, balle abin aljanna. Ladzatin lisharibina Allah ya ce. Kai ka san giyar, giya ce iya giya, amma ta aljanna. To daga cikin ukubar da za a yi wa mashayi a kange shi, ba ya ji daɗinsa a duniya ba, yana ganin ya ji daɗi, to ya gama. Shaye-shaye illolinsa da yawa. Wadda ya dawwama akan shaye-shaye yana cin amanar Allah, yana cin amanar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Hankalinka, jikinka, dukkaninsa amana ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka. Ka yi ƙoƙari ka kiyaye amanar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka. Ka kiyaye ni'ima ta dukkan sifofi da Allah Tabaraka wa ta'ala ya maka. Kada ka jefa kanka cikin halaka. Ka sauya kyakkyawan tunaninka, lafiyayyen hankalinka da Allah ya baka, ya bambanta ka da dabba saboda hankali. Kar ka ɗauki kanka kamar dabba wajen shan abin da zai canja maka hankali, ya juya maka hankali, ya sa ka yi abin da ba daidai ba ne. Allah ya maka ni'ima ta hankali, ka yi abin da yake shi ne daidai, abin da Allah yake so, abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake so. Allah ya baka waɗannan ababe ne dan ka samu damar bauta masa, ka zo ka lalata su da shaye-shaye. Ka ci amanar Allah, ka ci amanar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya zo maka da saƙon da Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko shi da shi, ka yi biris. Kamar yadda na ambata a farko, in muna ganin mu ba ma sha, wannan zai sa mu ƙi yin magana akan shaye-shaye. To masifa ce da za ta iya zuwa ta tarar da kai har cikin gidanka, har ɗakinka. Idan ɗan shaye-shaye da yake sha, mai shan abin da yake sha baya masa tasiri a jikinsa, akwai masu shaye-shayen gayu, ba za a gane suna sha ba. Ka gan shi garau, da wahala wani in aka zo aka ce maka wani ma yana shaye-shaye za ka yi musu, amma shi ya san yanayi, wanda suke yi da su sun san yanayi. To bar ganin kana yi na gayu ko kana yin abin da ba a ganewa, to illar tana nan za ta yi maka tasiri. Inda an ce zai lalata maka huhu, ya lalata maka hanta, ya lalata maka zuciya. Da yawa wasu sai sun rasu, ai ta maganan cewa kaza kaza ne ya kashe su. To ko bai maka tasiri a gangar jikinka ba, bai maka tasiri a gurin da baka gani, bai fito fili an gani ba, to yana nan a ciki zai maka tasiri. Kai likitoci sun ce ma yana ma sa saurin mutuwa, yana jawo maka mutuwar ka kusa. Tunda Allah riga ya kaddara dama za ka yi shaye-shayen ka zo kwanan ka ya kare da wuce kenan. To saboda haka wajibi ne akan al'umma baki ɗaya, wajibi ne akan mu baki ɗaya Duk wata hanya da za mu bi don mu toshe wannan ɓarna da take yaɗuwa ta shaye-shaye, wajibi ne a kanmu mu bi dukkan wannan hanya. Kar ka ce sai ɗanka yana yi, sai ɗan wananka yana yi, sai ƙaninka yana yi. A'a, aiki ne namu gaba ɗaya. Duk wata hanya da za mu bi don mu kawar da matasa ga shaye-shaye, mu bi ta. In ba haka ba, masifa za ta zo ta same mu wadda ba za mu iya control ɗinta. Hanyoyin da yawanci za ka ga mutane suna shaye-shaye ta waɗannan hanyoyin, idan mutum asalinsa ba mai shaye-shaye ba ne, la'alla hanyar abokai. Kaga wannan abu ne, wajibi ne da yake kan iyaye. Za ka haɗa da ayan da muka karanta a farko kenan, ku anfusakum wa ahlikum nara. Ka kula da iyalanka, suwa suke mu'amala da su, masu tarbiyya ne, masu zuwa makaranta ne, ko kuma wadda ya watsar da makaranta ɗanka yake bi. La'alla shaye-shayen ne ma ya sa shi bar makaranta, don daga cikin abin da shaye-shaye yake sawa, ya sa mutum ya daina zuwa makaranta. Ya sha, yana bacci, lokacin makaranta ya yi ba zai tashi ya tafi ba. Balma wani sai ya sa uniform ma dan ya tafi makaranta, amma sai abokansa 'yan shaye-shayen su ɗauke shi su tafi da shi wani waje. To wajibi ne akan mu mu kula da iyalanmu, da wa suke mu'amala, ina suka je, yaushe suka fita, kuma yaushe za su dawo. Da muka bi irin waɗannan hanyoyi cikin taimakon Allah Tabaraka wa Ta'ala da addu'o'i, Allah Tabaraka wa Ta'ala zai mana maganin waɗannan matsaloli da suka zama ruwan dare. Allah Tabaraka wa Ta'ala muke roƙo ya kare mana zuriyarmu. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tabbatar da digadigenmu akan abin da yake shine daidai. Abin da na faɗa na daidai, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tara mu cikin lada. Abin da na yi kuskure kuma ba nufi na kuskuren ba, sai dai ƙarancin ilimi, duk da ina gaban malamai na ne. Ina roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gafarta min. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. A Sheikh Suleiman Ibrahim Suleiman Giyaɗe, Allah Maɗaukakin Sarki ya saka da alkhairi. A cikin taƙaitattun mintoci da muka bashi, Malam ya yi ƙoƙari ya yi summarizing, ya mana bayani dangane da illoli na shaye-shaye da kuma nau'o'inta, wanda Malam ya ce duka wannan yana shigowa ne ƙarƙashin tarbiyya, wadda duk in akwai tarbiyya to ba za a kai matakin da za a faɗa zuwa ga shaye-shaye ba. Shari'ar Musulunci, duk wani abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni da shi, ko abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya hana ya ce kada a yi kaza, to za ka samu abin nan da Allah ya hana a yi shi yana tsare ɗaya ne daga cikin waɗannan abubuwa guda biyar da muka ambata a farko, ad-daruriyatul khams. So malam, muna addu'a Allah Maɗaukakin Sarki ya saka maka da alkhairi, Ubangiji Ta'ala ya ƙara wa rayuwar malam albarka. A kula da lokaci, malamin da zai masa ta'aliki a ƙarƙashin wannan kwamiti mai albarka shine Malam Mahmud Sa'id Ahmad Rumbawa, wanda shi tun a tashin farko da shi muke ta gwagwarmaya, ake ta fafatawa, har kuma yanzu ba dare ba rana, cikin gari da wajen gari duk tare da su muke fita. Muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da shi zuwa ga faɗin daidai. An ce ta'aliki zai yi wa Malam Suleiman.
Amma kuma malam bai iso da wuri ba, wadda kuma duk da dai daga cikin karamar irin ta malam, ko bai zo ba ya san me aka faɗa. Saboda haka duk abin da ya kamata, insha Allahu ta'ala, Malam Mahmud, ta'aliƙinka cikin minti 20, in na ga dama in zo in maka tsaye cikin minti 15 da dakatar da kai domin mu kama hanya mu san da dare mana. Sheikh Mahmud Said Ahmad Rumbawa, faltatafaddal mashkuran ma'jura.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا وحبيبنا محمد صلوات الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وذريته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya da jinjina da kirari sun tabbata wa Allah Maɗaukakin Sarki, maƙagin halittunmu, mamallakinmu, wanda shine yake gudanar da lamuran yau da kullum. Ubangiji Ta'ala shi kaɗai ya cancanta a bauta masa. Muna ƙara godewa Allah Maɗaukakin Sarki da ya ara mana numfashi har zuwa wannan rana na Talata, wanda wuni ne na 16 ga watan Zulhijja, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki alkhairorin da ke cikin wannan dare, Ubangiji Ta'ala ya ninninka mana namu. Sharorin da suke ciki, Ubangiji Ta'ala ya tsare mu da su. Na samu malam duk da an cewa ina da karama ko ina rame, ban san wanda ba ne a ciki. Ka san in mutum ya ce yana da karama kuma ba karama, to bai rame kenan. An ce duk abin da malam ya faɗa ana so in tattaro su in yi ta'aliƙin su. To a taƙaice dai abin da na samu malam yana faɗa, su ma an ce in tattara su ba za su tattaru ba. Amma dai dan ɗan tsitsinci wasu cikin abubuwan da na samu, ina addu'a kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya dafa mu. Ko shakka babu, addinin Musulunci ya kula da haɗarin shaye-shaye, illoli, matsaloli, damuwoyi da suke cikin shaye-shaye, ta yadda ko ba aya ba hadisi, kai ka sani duk wanda ya kama shaye-shaye to ya sauka daga hanyar yin abin kirki. Ba wani abin kirki da zai yi. In dai mutum ya kama shaye-shaye a gidanku, to kawai ku sallame shi. Idan akwai yadda za a yi ya dawo kan hanya, a dawo da shi. In ya gagara, to wannan ku cire tsammani a jikinsa, don ba za ta umuransa ba. Ya tafi kenan. Wannan yasa addinin Musulunci ta kula, ta mayar da hankali sosai akan shaye-shaye, don ta samu ta hana al'umma, ta raba su da wannan shaye-shayen, saboda su samu su amfanar da kansu, su amfanar da al'umma. Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa wasu illoli cikin Suratul Ma'ida akan giya da wasu abubuwa da suke kama da giya, kamar faɗin Allah Maɗaukakin Sarki: ya ayyuhal ladzina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Sai Allah ya ce: inna ma yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisiri wa yasuddakum an dhikrillahi wa 'anis salah fa hal antum muntahun. Kaga Allah ya faɗi illa da yake cikin giya, ya ce iyaka dai shaytan yana nufin ne ya aukar da gaba da ƙiyayya A tsakaninku. An ji illa biyu, giya da caca. Allah ya ce abin da ya sa shaiɗan yake ziga ka ka yi shaye-shaye, ka sha giya ko ka sha ƙwaya ko ka sha kaza ko ka sha kaza, to yana so ne ya aukar da gaba da ƙiyayya a tsakaninka da sauran ƴan uwanka musulmi. Wa yasuddakum an dhikrillahi. Illa ta uku kuma, Allah ya ce wannan giyan zai toshe ku daga ambaton Allah madaukakin sarki, ba zai taɓa barin ka ka dinga ambaton Allah ba. Wa anis salati, kuma zai hana ka sallah. Allah ya ce fa hal antum muntahun, shin ba za ku hannu daga shan giya da caca ba? To waɗannan illolin idan ka kalle su zaka ga cewa ba ƙananun illoli ba ne. Shi yasa zaka ga mutum idan yana shaye-shaye to kullum ana rigima da shi a unguwa. Yau ya tada wannan rikicin, gobe ya tada wancan, jibi ya tada wannan, gobe ya je ya ɗauki abun wannan, gobe ya je ya kama ƴar wancan, jibi ya kama wannan. Ba irin ɓarnan da ba za ka same shi a ciki ba. Ita ce kanwa uwar gami. In dai mutum yana shaye-shaye to duk rigima kuma za a iya samu da shi. Ni na san wanda shi da babansa kullum wallahi sai sun yi faɗa. Baban na shaye-shaye, shi yana shaye-shaye. Wallahi kullum sai sun yi rigima a unguwanmu lokacin nan. Sai ya ce wallahi sai ya ɗebo wa babansa ‘yan drugs. Wallahi. To Allah ya kalli irin yadda zai haifar da gaba. Mutum zai sha giya ko ya sha ƙwaya sai ya je kashe mahaifiyansa. Yana da ‘yan uwa, kaga ba za su zauna lafiya da shi ba ai. Sai je ya yi zina da wani, ya yi zina da mahaifiyarsa, ya sha giya, ya yi shaye-shaye, ya yi zina da mahaifiyarsa, wani ya yi zina da ƙanwansa, wani ya yi zina da ‘yarsa, duka saboda ya yi shaye-shaye. Sannan zai hana ka ambaton Allah. Ai shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Ko kada ku kusanci sallah alhali kuna maye har sai kun san me kuke faɗa. To kaga kenan idan mutum ya sha giya ko ya sha ƙwaya ko ya kaza, ka kalli ɗan shaye-shayen anguwanku, dan Allah zaka ga akwai alaƙarsa da sallah? Babu. Balle har ya zo ya yi zikiri. A ce an zauna yana zikiri da an yi sallah ne a masallaci yana ambaton Allah, babu shi a wannan. Balle har ya ɗauki Alƙur'ani ya karanta. To kai da ka haife shi yaushe yake da lokacin da zai yi sallah har ya maka addu'a har ya yi kaza? Ka san ka haifi banza, ba abin da zai maka. Shi yasa ku kalla ba iya giya ba, akwai malaman da har ƙwallon nan saboda duk illolin da suke cikin giya suka ce yana cikin ƙwallon ƙafa. Duk haukan da mai shan giya yake yi sai ka samu mai ƙwallon ƙafa shi ma yana kai. Akan ƙwallon nan mutane nawa aka kashe? Mutane nawa aka kashe masu kallo ma? Shi yasa malamai suka kalla ba ma iya giya ba, suka ce duk abin da yake da illa yake da matsaloli irin na giyan nan da cacan nan, to su ma duka haramun ne. Kuma ina tare da malaman da suka ce ƙwallo haramun ne. Me yasa? Saboda akwai ƙiyayya a ciki, akwai gaba a ciki. Shi yasa Allah ya ji kan Malam Jafar ya ce in ana so ƙwallo ya halatta to sai dai kowa ya fasa wa kowa. Kaga ba zai yi ba. Akwai gaba, akwai ƙiyayya, ana kashe juna a ciki. Sa'annan kuma yana hana sallah. Ai da gangan ma aka sako ƙwallon lokutan sallah, da gangan aka tsara yadda za a yi kar ana sallah. Kuma yana hana ambaton Allah, saboda za ka je ka yi 90 minutes, idan an samu extra time a yi 30 akan 90, ba 120 ba, kaga 2 hours ko? To sai a zo a yi 5 hours kuma ana musu, a dinga rigima, kuma kowa ya kalla, wancan ya kalla, wanda ya kalla, wannan ma ya kalla, amma sai awa 5 ana musu, a kasa waye ne yake kan gaskiya a rasa. To duk matsalan shaye-shaye ma duk irin wannan matsalan take. Ɗan shaye-shaye yanzu in suka zo suka haɗu, in suka dinga musu a unguwa, sai ka ɗauka za su ɗaga unguwan ne. To shari'a ta kula da irin illolin da suke cikin giya da sauran shaye-shaye, kamar yadda malam ya yi magana, ba sai giya ba. Za ka sai shari'a ta hana kada ka je ka sha giya, kada ka je ka sha duk abin da zai gusar maka da hankali. Abu na biyu, duk abin da yake bugarwa to sunansa giya ne. Saboda alhamru ana faɗansa ne ana nufin abin da yake lulluɓe maka, zai lulluɓe maka hankalinka. Shi yasa ake cewa khimar, alkhimar ko, saboda ana lulluɓe jiki ne da shi.
To duk abin da zai lulluɓe maka hankalinka, to sunansa giya ne. Amma sai dai gaskiya mu muna tafsili, domin yana daga cikin abin da ya ɗan shiga duhu ma wasu da yawa daga cikin masu karantarwa. Ba wai duk abin da idan mutum ya sha ya bugu shine sunansa giya ba, domin akwai wasu sun tafi har irin su totolin, irin su codeine, duk dai wani maganin mura da ka sani ana sha a matsayin magani, to suna ganin cewa haramun ne, saboda hadisin da Malam ya kawo ɗazu, kullu ma askara kathiruhu fa qaliluhu haram. Duk abin da mai yawan sa ya bugar, to ɗan kaɗan ɗinsa ma haramun ne. Yanzu idan ka ɗauki kwalban totolin ka shanye duka, za ka bugu ko ba za ka bugu ba? Za ka bugu. Amma idan likita ya ce je ka sha murfin kwalban guda ɗaya ka sha, za ka bugu? Ba za ka bugu ba. To kenan akwai abubuwan da asali dama an yi su don a bugu ne. To su waɗannan abun koyaye ne ka sha su, kawai ka aikata haramu, kawai ka sha giya. Duk abin da dama an yi shi ne don a bugu, don ya gusar da hankali, asali dalilin da yasa aka yi shi kenan, to wannan matuƙar ka sha shi, to an samu matsala. In dai da saninka ba ɗura maka aka yi ba, to an samu damuwa. Da zaɓin ka kaje ka ɗauka ka sha, wannan abun giya ne, wannan abun ƙwaya ne. Akwai masu yin allura ma yanzu. Mutum zai allura ma kansa ya bugu. Wasu da yawa an zo an same su sun mutu a ɗaki, sun yi allura ma kansu na shaye-shaye, sun mutu a wurin. Wasu shadda wai suke zuwa, wai abin nan bayan gida ake ɗiba, wai da shi ake cakewa. Wasu da fetur, wasu da kaza, haka dai zaka ga wasu kashin awaki, wai wani yana bugarwa. Kar kuma in yi ta ba da satan an samu matasa. Amma abin da asali dama ba an yi shi don ya bugar ba ne, sai aka samu matsala kuma sai ya bugar, to wannan ba wanda yake cewa wai mutum ya sha giya. Idan mutum ya je ya sayi magani, likita ya bashi prescription, ya ce gashi iya daidai yanda zaka sha, sai ya sha aka samu matsala, to wannan bai da laifi a wajen Allah. Idan mutum ya je aka buga masa wata kindirmo, aka dama ta ta ji damu, ya sha sai ta makar da shi, to wannan ba wanda zai ce wai yayi laifi a wajen Allah. An fahimci wannan? Da haka akwai tafsili akan wannan. Amma duk abin da dama ana yin su don su bugar ne, sai ka je kai amfani da su don su bugar da kai, to wannan ka saba wa Allah, ka sha giya kuma ka aikata haramun. Allah ya kare mu. Abu na gaba shine, daga cikin abubuwan da suka jawo yaɗuwan wannan shaye-shaye, akwai sakacin iyaye da yawa a ciki. Wani lokaci daga aika ne, yaronka za ka bar shi ya fita, baka san inda ya je ba, sai wani ya aike shi, sayo min sigari, sai ya sayo, sai ya dawo. Wancan ma ya aike shi, sayo min sigari, sai ya sayo. Daga nan sai a dinga ba shi kila, wai kila suke cewa ko kila, in an sha an ɗan rage masa sai ya sha. Ka san yana daga cikin abin da ba a rowansa sigari da wiwi. Su kayan shaye-shaye galibi ba a rowansu. Waɗanda suke harkan, idan dai kana tare da su, to za a ɗan baka sauran abin da ya rage, kai ma ka ɗan taɓa, saboda kai ma wata rana za ka ba mu wani sauran. Don haka in ka bar yaronka baka san ina yake zuwa ba, baka san ina yake ba. Akwai iyaye har yanzu waɗanda kawai in sun haifi yara kawai sai su sake su, shiga gari ka je ka ci rabonka, kamar wanda ya sayi akuya ya sake. To ko akuya ne ka saye ta ka sake ta, baka san ina take kwana ba, ina shiganta, ina fitanta. Ai ranan da kake so ka je ka sayar da ita, ai sai ka sha wahala Allah. Sai ta guje-guje kafin ka samu ka kama ta. Amma wanda ya sayi akuya ko ya sayi rago ya tsare ta, yana ba ta abinci, yana kula da kiwonta da sauransu, in yana so ya je ya sayar, ai igiyan kawai zai kunce ya tafi kasuwa ya je ya sayar da kayansa. To kaga kuwa duk yaron da baka san komai nasa ba ka sake shi, to yana dab da ya faɗa cikin shaye-shaye. Da haka wajibi ne iyaye, kamar yadda Malam ya faɗa, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Haka manzo Allah ya ce kowa mai kiwo ne, kuma kowa za a tambaye shi akan kiwon da aka bashi. Ba inda Allah ya ce dole sai ka je ka haifi yaro a duniya, amma ban ka haife shi dole sai ka masa tarbiyya, dole sai ka kula da shi. Ba inda Allah ya ce in baka yi aure ka aihu ba yanzu a duniya ka saba wa Allah, ba inda Allah ya ce. Amma dole ne kuma in ka kawo yaro duniya, to sai ka kula da shigansa da fitansa, ina ya je, ina zai je, yana ina, dole ne ka kula da wannan.
Ba za ka je lahira ka ce wa Allah, ai ni shigul sun mun yawa, shi yasa ma yaran ma bani sanin ina suke, kaza kaza. To na rantse da Allah za ka bugu. Duka da ka ci sosai. Haka dole ka san ina ɗanka ya ji, yana ina. Ka san su waye abokanansa, domin almaru ala dini khalilihi. Mutum yana kan addinin abokinsa ne, wanda yake son sa yake abokantaka da shi, to irin tafiyan da yake kai shi ma akai yake. Haka idan ka bar ɗanka da abokai na banza, ‘yan shaye-shaye, masu shan taba, masu shan wiwi, masu kaza, to wallahi ɗanka shi ma abokin damo guza. In ma baka yadda yana shaye-shaye ba, to yana shaye-shaye. Daga cikin abin da ya ƙara yaɗuwar shaye-shaye, akwai ma'aikatan lafiya, su ma sun taimaka sosai wurin ƙara yaɗuwan shaye-shaye. Akwai cases da yawa idan ka je asibitoci, ma'aikatan lafiya ana samu mutum ne zai haɗa baki da patient ɗinsa, wai likita zai haɗa baki da patient ɗinsa ya rubuta masa maganin bugarwa, ko baya cikin maganin, baya cikin magungunan jinyansa. Haka za a kawo shi ya ɗauka, patient ɗin ma ya ɗauka. Wannan cases sun suna nan da yawa. Wata rana aka gayyace ni abin nan da yake da suna wani taron walima a nan Bakas. Wasu likitoci suka zo suka ta gabatar da fefofi a wurin. Duk ƙorafe-ƙorafen kenan. An samu likitoci guda kaza sun mutu sun ta hanyar shaye-shaye, wani ya yi allura wa kansa, wani ya sha ƙwaya, wani ya yi kaza, wani an kama shi yana rubuta prescription na magani, ya rubuta ƙwayan baya ciki, amma saboda dai sha sai ya rubuta wa patient ɗin. Su zo su raba shi da patient ɗin. Malai ban yi muƙaddima fa nake. Sai su raba, ya ɗauki nasa, shi ma patient ɗin ya ɗauki nasa. To sun taimaka sosai da kuma yadda aka bar ƙasar kara a zube, kowa zai iya sayar da magani. Ni yanzu haka nan, yanzu ina da dama in je in sayi basket ɗina, sai in je shaka tafi kawai in sari magani a gona. In kama hanya ina sayarwa. Don haka me nake sayarwa ba wanda ya sani sai Allah. Da haka zai iya sayar da duk abin da ya ga dama. Shagunanmu idan aka tura masu duba magunguna a shaguna ba sa dubawa. Kawai idan ya je za a bashi kujera ya zauna, a kawo masa maltina ya sha, a ɗan bashi wani abu shikenan ya tattara ya tafi, ya duba kenan. Da haka magungunan da ake sayarwa daidai ne ba daidai ba ne, na bugarwa ne ba na bugarwa ba ne, an rubuto ba a rubuto ba ne, wallahi don haka za a yi. Malaminmu Dr. Usman Giyaɗe, hafizahullah, ya ce a Sudan wata rana zazzaɓi ne ya ɗan ji, sai ya je kemis, tunda shi ya saba da Najeriya, sai ya je kemis ya ce da Allah ba shi paracetamol. Suka ce ina takardan asibiti da aka rubuto maka? Ya ce ɗan zazzaɓi ne fa kawai, paracetamol kawai za a bayar. Suka ce ai ba wanda ya sai sayar maka da magani ana a haka. Amma mu yanzu nan ba paracetamol ba, in ma me kake so ka je ka saya, wallahi kana zuwa kemis za a sayar maka. Shi mai kemis ɗin ya a'a yayi karatun kemis ɗin bai yi ba, masu allura da yawa kai a Najeriya, wasu masu allura wa mutane, masu treatment wa mutane, wallahi suka fita waje ma dabbobi kadangaru kaga su, amma a nan zai kama mutum ya masa allura, kai wallahi har tiyata Allah. To na san wanda ha Islam ne kuma malamin asibiti ne, yana na asibiti yana aiki, kuma ha Islam ne. Me wallahi yau zai dawo, yau za iya kuɗinka iya shagalinka. Mutum zai iya zuwa ya je ma ya dinga ba da return ma, in an zo sai a wuce wajensa. Don haka ku mutanen anguwan ma idan kuka je kuka yi report kuma kun shiga matsala, don za a biya masa da a ce masa to ka yi hankali da su wane da su wane, su ne munafukanka. Wala haka ne. To wannan shi yasa abubuwan kullum suke ta daɗa ƙaruwa, kuma general matsala ne ba a hukunci a ƙasar. Duk wanda ya laifi in ka ga an hukunta shi to kawai baya da komai ne, baya da gata ne sai a hukunta shi, amma duk mai gata ba a hukunta shi. Abu na ƙarshe da zan faɗa shine, malam ka zauna, ba sai ka tsaya ba. Abu na ƙarshe da zan faɗa shine, ‘yan uwa, dole ne sai mun haɗu, mun haɗa ƙarfi da ƙarfi. Za a zage ka a ce kai magulmaci ne, kai mai sa ido ne, kai mai kaza ne, kai mai kaza ne, amma kar mu damu. Mu taru mu magance wannan abu. Idan muka bar shi, ka ce ai ni yanzu ban da ɗana, to wallahi zai zo ya shafi ɗanka.
Idan ka ce ni ai ba ɗan uwana ba ne, wallahi zai zo ya shafi ɗan uwanka. Idan anguwanku aka samu wurin sayar da wiwi, wurin sayar da ƙwaya, wurin shan wiwi, wurin shan ƙwaya, to na rantse da Allah ɗanka da kake tsare da shi a cikin gida wallahi bai kuɓuta ba. Da haka kada mu bari, duk yadda za mu yi mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu yaƙi wannan abun, mu yi yadda za mu yi mu yaƙe shi, mu raba al'ummarmu da shi. Kuma ba wata al'ummar da za ta kai labari da shaye-shaye, wallahi babu. Matasan nan su ne gaban al'umman, su ne za su zo mu amfana da su. To kuma na rantse da Allah, in suna shaye-shaye ba za mu taɓa amfana da su ba. Su ma kansu ba za su amfani kansu ba, balle har su zo su amfanar da mutane. Da haka wajibi ne mu tashi mu tsaya, mu watsar da a'a ɗan wane ne, ɗan gidan wane ne, ɗan kaza ne, mu watsar. Musamman irin waɗannan anguwannin. Ka san galibi iskancin ‘ya'yan gidan talakawa waɗanda ba su da kuɗi, da su iskancin su tsaurin ido ne. Kawai yaro zai kalle ka duk shekarunka zai maka ashar, ya ce kai ɗin banza, kai ne waye, ba ruwansa, ba zai ji, ba ya ganin mutuncin kowa. To wannan kana gani ka san ɗan gidan talaka ne. Amma ‘ya'yan masu kuɗi kuma galibi iskancin su shaye-shaye, neman mata. Irin waɗannan anguwannin wajibi ne mu tashi mu tsaya mu yaƙi wannan ɗabi'a ta shaye-shaye, mu tabbatar da cewa mun fitar da ita. Duk wani hanya da muka san cewa yara suna amfani da shi suna ƙwalewa, wani shisha ko waye, ko ka zo ka ga ɗaki ka ɗauka gobara ake yi, tsabaragen hayaƙi malam. Wani wai har tsare hayaƙin yake na gani, an buɗe ƙofa an cike ɗakin da shaye-shaye, ko ana buɗe ƙofa ko he tsaro ƙofan, wai wani hayaƙin zai fita a tsare. Wannan duk bala'i ne. Allah Maɗaukakin sarki ya kare mu, ya kare mana zuriyar mu. Mala ya ce lokaci na ya ƙare, insha Allah zan dakata haka. Abinda muka faɗa daidai Allah ya sa mu tare ya lada a cikin abin da muka kuskure Allah ya yafe mana, Allah ya taimake mu akan tarbiyyar yaranmu da sauran zuriyarmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Mahmud Sa'id Ahmad Rumbawa, Allah ya saka da alkhairi. Wannan ya fi ƙarfin ta'aliki abin da malam ya gabatar. Shi ma ya gabatar da darasi na musamman mai zaman kansa. Saboda kula da lokaci ya sa muke ƙoƙarin dakatarwa don kada ya zamto an matsa da yawa ƙwarai da gaske. Daga cikin al'ada da ɗabi'a ta wannan lajina mai albarka, a duk lokacin da muka je muka yi karatu ko darasi a kowane masallaci, tun daga ran da muka fara har a jiya da muka yi karatu, shine duk lokacin da aka yi karatu a masallaci mukan ba da dama ga jagororin masallaci ko liman ko shugaban kwamiti ko dai wadda masallaci ta wakilta ya yi bayani na godiya, inda wani saƙon da yake so ya isar sai mu bashi a cikin takaitattun mintoci ya yi, wadda a wannan masallaci mai albarka shi za mu yi haka. Sai dai zan so shugaban wannan kwamiti ya zo ya gabatar da Malam Muhammad Sadiq wannan wadda shi zai gabatar da bayani akan abin da ya shafi kwamitin masallaci ko kuma a madadin al'ummar masallaci. Abin da ya sa zan so shugaba ya zo ya gabatar shine tun bara da muka yi ta wa'azuzzuka, tun yana gari ma sai ta tura mu, ya ta tura mu, wane yi karatu a guri kaza, wane yi karatu a waje kaza, shi kawai yana kula da al'amuran. To har ya zamto baya gari, ana mafi yawan karatukan da aka yi duka baya gari muka yi su. To tunda Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara a yau muna tare da shi, so yana da kyau mu ji ko da kalmomi, wannan kalmomin ba ku kaɗai za ku amfana ba, har mu ma da muke ƙarƙashinsa za mu amfana da kalmomi taƙaitattu da zai yi, sannan sai kuma ya gabatar da Malam Muhammad Sadiq da zai zo yi bayani a madadin kwamitin masallaci. Shugaba, faltatafaddal mashkuran ma'jura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين، فلا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina cike da murna tare da farin ciki wanda ban iya misalta shi na haɗuwa da ‘yan uwana a wannan masallaci mai albarka na masallacin Umma da ke nan Tambari a cikin jihar Bauchi kuma a tarayyar Najeriya. Na taɓa zuwa wannan masallaci na yi sallah na tafi. Yau Allah Maɗaukakin Sarki ƙarƙashin wannan kwamiti namu ta Lajnatu Difa'i ani Sunna, yau ga mu a wannan masallaci domin tunatar da juna. Jama'an wannan masallaci, Allah ya muku albarka, kuma Allah ya albarkaci wannan anguwa ya kuma biya ma kowa dukkan buƙatunsa na alkhairi. Waɗannan malamai da suka tsaya kai da fata ake ta gabatar da karatuka a wannan lajina, wanda yau shine karatu ko muhadara na 52 da wannan lajina ta gabatar. Waɗannan malamai Allah ya saka musu da alkhairi. Malamanmu sun karantar da mu dangane da illolin shaye-shaye da haɗarinta. Bala'in ya kai ma za ka ga bayan maza suna yi, mata ma suna yi. Wanda al'adance mun sani ba layin ‘ya mace ba ce ba, amma mata ma suna yi. Abin kullum yana ƙara gaba kuma ana ƙara modernizing ɗinsa. Yanzu an wuce lokacin da za ka ga a cikin gari ana shan burkutu ko ka ga ana shan wani damu na giya. A yanzu ana maganar harkar minti ne da sweet ko chocolate. Sai ka ga mutum yana tsotson minti, kai ka ɗauka na Allah da Annabi ne. Can anjima sai ka ga idanuwansa sun kaɗa sun yi jajir, ashe muguwar ya sha. Wannan sunanta ita ma mene? Giya. Bala'in ta kai ma hatta akwai cingam, cingam dai ita ma giya ce. Za ka ci cingam ta bugar da kai. Shi yasa hadisi cikin Muslim wanda Malam ya karanta, hadisin Abdullahi ɗan Umar, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kullu muskirin khamrun. Formula Annabi ya bayar. Dukkan wani abin da zai sa ka maye, wannan haramun ne. Duk abin da zai sa ka maye giya ce. Wa kullu muskirin haramun, kuma dukkan abin da zai sa ka maye shi ma Annabi ya ce haramun ne. Da haka da wanda zai sha ta kwalba, da wanda zai sha ta burkutu, da wanda zai sha ta minti, da wanda zai ci cingam, da wanda zai sanya kansa a cikin toilet shi ba ta bugar da shi wannan tururin, dukansa sunansa giya. Akwai wasu hadisai guda biyu da nake so in karanta mana. Ɗaya hadisin Jabir ɗan Abdullah ne, yana nan a cikin Sunan na Abi Dawud da Sunan na Al-Imam Tirmidhi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa, wato, ma askara kathiruhu fa qaliluhu haram. Duk abin da na maye, duk abin da ka sha na maye mai yawansa ya bugar da kai, to kaɗan ɗinsa ma haramun ne. Kenan Annabi yana gaya maka cewa in ka zo ka sha giya da yawa ko ka sha wani abu mai yawa wanda yawansa ne ya kai ka zuwa ga shiga hali na maye, to ka sani ko da ɗan kaɗan ɗinsa ka sha bai bugar da kai ba, shi ma Annabi ya ce haramun ne. An fahimta? Da mai yawar da ‘yar kaɗan ɗin dukansu haramun ne. Shi yasa wai Bahaushe ya ce in za ka sha giya ka sha ta dubu.
Ma'ana da ‘yar ₦50 da ta 1000 duka mai haramun ne. To tunda duka haramun ne, to ka sha da yawa mana kawai. An fahimta? Wai Hausa ne ake yi. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce haramun ne. Akwai hadisin Anas ɗan Malik, Allah ya ƙara masa yarda, wanda al-Imam Ibn Majah ya fitar da shi. Wato Anas ɗan Malik yake cewa la'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fil khamri 10. Manzo Allah sai da ya tsine ma abubuwa guda 10 akan giya. Ashe abin ba na wasa ba ne. Kenan ya kai ɗan uwana matashi da kake shan giya, mu ba muna ƙin ka ba ne, muna son ka, muna ƙaunar ka, kuma mun san kai ma yanda kake faɗa da Allah a gata mala a sa ma addu'a, abin nan muna so mu daina, ba a san mu muke yi ba. Haka ne ko? To lallai muna son ka, muna ƙaunar ka, kuma Allah ya yi wa rayuwarka albarka. Addu'a da kace ayi, muna maka addu'a Allah ya sa ka daina, Allah sa ka bari. Matso kusa dan ka ji waɗannan abubuwa guda 10 da Annabi ya haramta akan giya, saboda in kana so ka daina, ka ƙara guje ma abin. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce na farko asiruha, wanda zai samu inabi ya san'anta shi ya zamo giya, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya tsine masa. Kamar ka ce mai haɗa giya, an tsine masa. Wa abin nan, wa mu'tasiruha shi ma, wa mu'tasiraha shi ma an tsine masa, wanda zai sa a haɗa masa, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsine masa albarka. Na uku shine wa hamilaha, wanda ke ɗaukan giyar, wanda ke ɗauke da giyar, shi ma an tsine masa. Wal mahmulata ilayhi, da wanda za a ɗauka a kawo masa ya sha, in aka kawo ya karɓa, to shi ma mai karɓan an yi mene? An tsine masa. Manzo Allah ya ce wa saqiyaha, da mai ɗaukan, wato mai tuƙa ta, kama a sa maka a bayan mashin ko a cikin mota ka tuƙa, kai ma Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya tsine maka. Wa ba'i'iha, da kuma mai sayar da ita. An fahimta? Ba'i'aha shi ma an tsine masa. Wa akila thamaniha, mai cin dukiyar giya shi ma an tsine masa. Wanda ya je sayar aka bashi kuɗin, to kuɗin haramun ne, shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama sai da ya tsine masa. Wal mushtariya laha, da wanda wato ainihin ya sayar da ita, shi ma an tsine masa. Wal mushtaratu lahu, da wanda ya sa aka sayar masa, shi ma an tsine masa. Waɗannan su ne guda 10 da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi tsinuwa a kansu saboda wato ainihin munin giya da kuma ɓarnanta. An fahimta? Da haka aba ce wacce take da muni, take da wato halakarwa. Yana daga cikin muninta shine lalata addini. Tana lalata addini, domin duk shi yasa Allah ma yake cewa wa yasuddakum an dhikrillahi wa anis salah. Ita giya tana kange ku daga barin ambaton Allah, kuma tana kange ku daga barin sallah. Kaga ta cutar da mai shanta a ɓangaren addininsa. Na biyu kuma tana cutar da lafiyan ƙwaƙwalwarsa. An fahimta? Tana lalata masa ƙwaƙwalwa. Ƙwaƙwalwa kuma shine mafi girman ni'ima da bawa yayi wa abin da Allah yayi wa bawansa. Da haka bai kamata a ce ya bari wannan mummunan aba ta lalata masa ƙwaƙwalwa ba. Na uku, tana lalata ɗabi'u. Dukkan wasu munanan ɗabi'u da alfasha da wuce gona da iri za ka samu mai shan giya yana yi. Sannan kuma daga cikin illanta na huɗu Shine tana lalata jiki, jikin mai shanta zaka ga tana lalacewa. An fahimta? Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya hana mu lalata kanmu. Wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kada ku jefa kanku cikin halaka. Wani abin da zai baka mamaki ga ɗan adam, shi fa wanda ya yi tabar ya rubuta maka a jikin kwalin yana ma gargaɗi tana da illa, tana da cutarwa, amma haka ya ƙeƙashe ƙasa ya rufe ido kuma yake shanta. Za ka ga abin mamaki, wai abin hawanka da kake hawa, mashin ɗinka ko motanka fitar da hayaƙi take, kai kuma sai kana zuƙan hayaƙin a cikinka. Allah, da kai da mashin ɗinka wa yafi wani hankali? A ga mashin ɗinka ya fi ka hankali. To Allah ya tsare mana imanin, Allah kuma ya kare mu daga aukawa cikin wannan jarabawa. Su ma da suke yi, Allah ya wato tsamar da su, Allah ya tsare mana imanin mu tare da su baki ɗaya. Abinda muka faɗa na daidai Allah ba mu lada, na kuskure Allah ya fi bana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shugaba, Allah ya saka da alkhairi. Malam Muhammad Sadiq Hadeja, faltatafaddal mashkuran ma'jura. Karamakallah, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيد الأنام صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A madadin Chief Imam na wannan masallaci, Malam Abdulkadir Adam Shehu, da kuma 'yan kwamitin masallaci, sun ce a isar da godiyarsu, godiya ta musamman ga wannan lajna bisa wannan ƙoƙari da hoɓɓasa da kuka yi, musamman wurin yaɗa da'awa ta addinin musulunci, wadda ko shakka babu wannan aiki ne na annabawa da salihan bayi da kuma mutanen kirki cikin al'umma. Kasancewar wannan al'umma ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba za ta taɓa rayuwa rayuwa mai kyau ba sai da masu wa'azi a cikinta. Kasancewar ta mafi alkhairin al'umma, kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Allah ya ce wal takum minkum ummatun yad'una lil khair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Wannan aiki da kuka ɗauka, muna fatan Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya muku sakamako, sakamako mai kyau. Allah ya muku sakamako da gidan aljanna. Dukkan wani taimako da masu da'awa suke nema, muna roƙon Allah, Allah ya ba ku shi. Mu da muka yi musharaka da ku wurin sauraron ku, Allah Ubangiji ya amfana da mu da abin da muka ji. Sannan saƙon shi Chief Imam na wannan masallaci ya ce bayan godiya da ya ce a muku, kuma a sake godiya ta musamman ga al'ummar wannan unguwa da suka ba da lokacinsu, lokaci mai tsada, suka saurari abin da kuka zo musu da shi na saƙon Allah da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na biyu, abu na uku, ya ce a sanar da iyaye da kuma jagorori na al'umma cewa idan muna son mu magance ko mu taimaka wurin magance al'amari na shaye-shaye, dole ne mu dage da yi ma 'ya'yanmu addu'a da kuma waɗanda suke ƙarƙashinmu. Duk abin da za ka yi na tarbiyya, duk abin da za ka yi na bayar da ilimi, duk abin da za ka yi na koma menene, sai ka haɗa da addu'a. Al'umma ba ta rayuwa rayuwa mai inganci, ingantacciyar rayuwa, sai ta samu jagoranci mai kyau, sai ta samu tarbiyya, kuma sai an haɗa mata da addu'a. Shi yasa za ku ga annabawan Allah da manya-manyan magabata cikin al'umma, za ku ga cewa irin yadda suka dage wurin yi ma kansu da iyalansu da zuriyarsu addu'a baki ɗaya. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Dole 'ya'ya sai an dage musu da addu'a, sai an tsaya tsayin daka a kansu. Tarbiyya kaɗai ba ta isarwa, ilimi kaɗai baya isarwa, abin duniya kaɗai baya isarwa. Dole sai ka haɗa da addu'a. A tashi cikin dare a yi ma 'ya'ya sallah, a yi sallah, a yi ma 'ya'ya addu'a, a yi azumi na nafila da sauran ibadat, a roƙar ma 'ya'ya taimakon Ubangiji subhanahu wata'ala da kariyarsa da.
Da kuma nema musu tsarin Allah daga shaiɗan da kuma fitintunun duniya da fitintunun zamani. Wannan dole sai an dage da addu'a. Allah Ubangiji ya taimake mu wurin yi ma 'ya'yanmu addu'a da waɗanda Allah ya kaddara su a ƙarƙashin mu. Abu na huɗu, kamar yadda mai gabatarwa na farko ya faɗa, dole ne sai an haɗa hannu wurin yaƙar wannan musifa da take damun al'umma, da shugabanni, da malamai, da iyaye, da jagorori. A duk inda muka samu kanmu, dole sai mun haɗa hannu baki ɗayanmu don mu yaƙi wannan fitina. Domin in ka ce ɗan maƙwabcinka yana shaye-shaye, kai ɗanka baya yi, babu ruwanka a ciki, to ɗan naka bai tsira ba. Idan ka ce ai su wane su wane su suke shaye-shaye, mu ƴaƴanmu Allah ya tsare mana su, ƴaƴan naku su ma ba su tsira ba. Dole da ƴaƴan waɗanda suke yi da ƴaƴan waɗanda ba sa yi, sai an haɗu gaba ɗaya da hukuma da kowa ya kawo hannunsu an haɗa. Saboda me? Saboda annoba ce take tunkarar al'umma. Idan ka ce saboda naka ya kai tudun mun tsira ko baya yi ya tsira, to lallai wannan kayi kuskure kuma wannan mummunan fahimta ne. Kuma idan musifa ta zo irin wannan, to ana taruwa ne a yaƙe ta sai a ci nasara a kanta. Amma ba za a bar ɗaiɗaikun al'umma kawai su ci gaba, masu da'awa suna yi su kaɗai, shugabanni babu ruwansu, iyaye babu ruwansu, kowa ya je abin da ya ga dama, to ba za a cimma buri ba. Dole masu da'awa sai sun haɗu da shugabanni, sai an haɗa kai da iyaye, sai an haɗa kai da sauran malamai na addinin musulunci da ma wanda ba addini ba, da hukuma, sannan a yaƙi irin wannan musiba. Idan musifa ta zo cikin al'umma, yaƙarta ake taruwa a yi gaba ɗaya. Idan aka bar wasu ɗaiɗaiku na al'umman, za ta cinye su kuma ta zo ta cinye wanda suke ga kamar abin bai shafe su ba. Da wannan muke muku fatan alkhairi, muna fatan yadda kuka zo lafiya, Allah mai da ku lafiya. Allah Ubangiji ya amintar da ku, Allah Ubangiji ya muku jagora, Allah ya riko da hannayenku, ya daidaita harasanku, ba ku dama da ikon faɗin abin da yake na gaskiya da kuma daidai, kuma ya ba ku lada mai girma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.